To ba Najeriya kaɗai ba, har sauran ƙasashen Afirka kusan haka ne. Mafi yawansu yadda ake zaɓe kai ka san abin kunya ne, ka san wannan ba zaɓe ba ne. Abu ne aka tsara a tattara jama'a kai su rumfar zaɓe su shiga layi da mu a rufe a ce ku tafi gida a karanta abin da aka dama.
Wato gyaran yana da wahala.
Jama'ar ne ba su yarda da gyaran ba, har da 'yan adawar ko su suka ci zaɓen za ka ce ɗan adawa ya ci zaɓen kafin ya cika shekara 4 na mulkin sa ya fara kasa bin dokokin zai bata komai, ya yi rawa da ta ta da kura fiye da ta wanda ta gabace shi.
Alƙalai, wakilan waɗannan jam'iyyun suna nan, aka taru aka zauna aka ce to ai abin da kuke faɗa nan ɗin, ai ga febe ɗin da aka ba mu a ranar zaɓe, ai bai abin nan ba. Sai suka ce aikinsu ba tantancewa a gyara ba ne, su dai su irga abin da hukumar zaɓe ta ba su.
Daga nan matsala take.
Daga nan matsala take.
To yanzu haka Issa Tchiroma Bakary ya nuna kin amincewarsa da sakamakon wannan zaɓen Kamaru, inda yake ci gaba da kira ga magoya bayansa kasa amince. Haka yake a Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo shi ma ce bai amince da sakamakon ba, har ya kira magoya bayansa cewa su fito zanga-zanga ranar 8 ga wata mai kamawa na November ko Nuwamba. Haka abin yake a ƙasar Tanzania, yanzu haka ana can ana ta kone-kone, hukuma ta rasa ma yadda za ta yi ta kwantar da hankalin jama'a. Haka ƙasashen Afirka za su yi ta tafiya da a yi irin wannan yanayi?
To watakila kamar in ka ɗauki Kamaru, an ɗan saba zanga-zanga idan an yi zaɓe. Tunda yanzu haka shi Maurice Kamto tsohon ɗan adawa akwai mutanen shi a tsari tsohon zanga-zanga. Ivory Coast zanga-zanga ba sabon zance ba ne a wajen su, an shayi kuma an kashe mutane. Abin da zai bani mamaki shine kamar Tanzania, gabashin Afirka da kuke, su ba san juyin mulki ba, su san rikicin siyasa ba sosai a tarihi. Shine za a yi mamakin yadda abubuwan suka lalace suka tauri haka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin shirin duniyarmu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Wata na Oktoba ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Kamaru da Cote d'Ivoire da kuma Tanzania. Rahotanni sun bayyana samun 'yan matsaloli wajen shirin zaɓen, ganin yadda aka hana wasu 'yan adawa takara, abin da ya kai ga samun tashin hankali da kuma rasa rayuka. Yau a cikin wannan shirin za mu duba wasu daga cikin abubuwan da suka faru a waɗannan ƙasashe da kuma abin da ke hana samun sahihin zaɓe a wasu ƙasashen Afirka. Domin tattauna wannan batu, muna tare da abokan aiki. Da farko akwai Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, barka da shigowa.
To Alhaji Bashir, barka da wannan lokaci, masu saurari assalamu alaikum.
Sai kuma Ahmed Abba. Malam Ahmad, barka da shigowa.
Sanda ƙoƙari babban edita Bashir Ahmed Idris da kuma masu sauraro.
To Abdulkarim, ko me yasa gudanar da sahihin zaɓe a nahiyar Afirka ke da wahala, inda a kullum sai an samu tashin hankali da rasa rayuka?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tambaya ce mai matuƙar wuyar karɓawa lokaci guda, saboda za ka tara cewa matsalolin sun sha bamban daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa. A mafi yawan ƙasashe za ka ga cewa idan aka zaɓi mutum wa'adin farko ya zo kan karagar mulki, za a tabbatar da cewa zaɓen ya yi kyau, ko dai ya kada wanda ke mulki ko wani ne ya janye ya ba da dama aka yi zaɓe mai kyau zo kan karagar mulki. To amma yana dab da kammala wa'adinsa na farko da aka zaɓe shi, ko shekaru 4 ake yi ko 5 a wasu ƙasashe. To wurin shirya zaɓen ne za ka ga cewa ko dai a yi batun canza dokokin zaɓe ko kuma yadda ake baiwa mutane damar tsayawa takara da kuma wasu sauye-sauye da ake samarwa. Daga nan sai ga an fara zargin juna cewa wanda ke kan karagar mulki yana son tsara tabbatar da cewa ko ta halin kaka sai ya yi galaba a zaɓe mai zuwa. Tun ana zargi ƙasa-ƙasa sai ga labarin ya bayyana a fili. Idan ka duba mafi yawan ƙasashen Afirka, idan an yi zaɓe, wanda ke kan karagar mulki, zancen ma a yi tunanin cewa a kayar da shi a zaɓe a matsayin shugaban ƙasa ko kuma wasu mukamai da ake takara tun daga kansila ko gwamna ko ɗan majalisar jiha ko 'yan majalisa na ƙasa, abu ne mai wuya. Saboda haka ake ganin cewa idan kana da riƙe da madafun iko, kai tsaye wanda ke tare da kai ɗan takarar da ka tsayar shi ne zai ci zaɓe. Kuma za ga cewa kusa hakan ke faruwa. Za a tabbatar da cewa duk inda ake buƙatar majority, wato rinjaye domin aiwatarwa, jam'iyyar take kan karagar mulki ita ke yin wannan. Saboda haka ake ganin cewa to idan dai haka ake zaɓe, wanda ke kan karagar mulki kullum shi yake ci, mai ƙoƙari da rago da wanda ya gaza da wanda ko ta halin kaka bayanai sun tabbatar da cewa mulkinsa ba kyau. Dole a shiga wannan yanayi na zargin cewa lalle a zaɓe bai kyau ba. Daga nan kuma su kaga waɗanda suke gefe suke neman madafan iko, tunda suna da magoya bayan su, mafi yawan su wasu suna da ayyukan yi, wasu ba su da ayyukan yi, wasu ba su ma san abin da ake ba. Da an yi kira a gare su cewa kar su yarda, za ka ga sun nuna alamar ba za su yarda ba kuma.
Musamman mun shiga wannan zamanin da ake da hanyoyi daban-daban na farfaganda. Da misali kaga ba wata kafar da za a sa labarin da za ka iya tabbatar da me ke faruwa, amma yau kowa a wayarsa ko a cikin ɗakinsa ko a kan gadonsa ma zai iya kallon duniya gaba ɗaya, ya aike da saƙo cikin sakan 30 ya isa hannun kowa. Sai ya kasance tayar da fitina ɗin abu ne mai sauƙi, ko daga ɓangaren gwamnatin ta aiwatar da abin da ke sa a tayar da fitinar, ko kuma su waɗanda suke adawa ko kuma suke neman madafan iko su ma su ɗauki matakin da ke ganin cewa idan ya hakan jama'a za su fito kan titi domin razana waɗanda ke kan karagar mulki.
Na'am. Daga cikin ƙasashen da aka yi zaɓe akwai Kamaru. Ahmed Abba, ka daɗe kana sanya ido akan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa, kuma ka ga abin da ya faru, ka ga yadda zaɓen ya gudana tun kafin a zo zaɓen aka hana haramta wasu 'yan takara, aka zo zaɓen ga abin da ya faru, yau ga halin da ake ciki. Me ya kawo haka?
Kamar yadda Abdulkarim Ibrahim Shikale ya bayani, idan shugabanni da suke riƙe da madafun iko a kusan kullum ko su ko makusantansu suna ƙoƙarin su dawama kan mulki, ko da kuwa sun sha kayi akan zaɓe, za su yi ƙoƙari su yi gani su tabbatar da cewa lalle sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun ci gaba da riƙe madafun iko. To kaga kamar yadda kai bayani, an hana wasu 'yan takara, amma kuma shi kamar abin da yake faruwa Kamaru, Isa Tchiroma Bakari ba su yi ma tsammanin cewa zai iya kaiwa ga halin da ake ciki ba, kuma duniya ta gani yadda aka fito aka kada ƙuri'a. Kuma to kaga nan take kuma bayan da kotun tsarin mulki ta sanar da cewa shugaba mai ci Paul Biya ne ya ci zaɓe, shi Ciroman ya fito ya ce al'umma su kare su tabbatar da cewa shi ne ya yi nasara, kuma abin da ya haifar da wannan zanga-zanga wanda ya kai ga har aka samu rasa rayuka.
A koyaushe waɗannan zaɓuɓɓuka akan yi su ne bisa tsarin dokoki da ƙasa ke amincewa da shi, kuma akan ga yadda waɗannan shugabannin ƙasashe musamman na Afirka ke sauya dokokin zaɓe a kodayaushe. Anya ba matsalar ba tun daga dokokin suke ba?
To bari mu ɗauki misali da Kamaru da yake nan muka fara, tun da an ɓaci ƙasashe uku. Ahmad Abba ya yi bayani lalle game da Kamaru. Idan ka ɗauki tsarin zaɓe na Kamaru, za a iya cewa kusan ko da yaushe kafin ana kammala zaɓe, kafin daga ba sai an zauna an sake gyara dokokin. Ban sani dubawa suke su ga me ya ka tangarɗa ko me ya so ya kawo cikas sai a gyara. Tun a wajen fitar da sunayen 'yan takara da aka buɗe fage, mutum 81 suka gabatar da takararsu.
Takararsu, na'am.
Cikinsu aka tantance mutum 13 a zaɓen.
Haka.
Can cikin 13 kuma aka waye gari da 12. A tarihin Kamaru an san suwaye fitattun 'yan siyasa, musamman waɗanda suka sha yin gwagwarmaya domin faɗa da gwamnatin da ke kan karagar mulki, gwamnatin Paul Biya kenan.
Na'am.
A cikinsu akwai irin su Maurice Kamto, waɗanda wasu ke ganin cewa zaɓen da ya gabata shekaru 7 da suka wuce kusan shi ya ci zaɓen ma aka ƙwace. To mutumin nan shi ma ya so ya sake tsaya takara da ɗaufansa. To amma sakamakon sauye-sauye da kuma yadda dokokin zaɓe na Kamaru suke da makullai na ɗakin farko da ɗakin ƙuri'a, sai ya gaza. Bari a ɗan tunatar da jama'a watakila wani abu. Kafin ka tsaya takara a Kamaru akwai abin da ake kira da suna sponsorship ko kuma parrainage da Faransanci, ma'ana sai ka samu sa hannun wasu mutane fitattu.
Na'am.
Shi Maurice Kamto a matsayin shi na jagora na adawa a wancan lokacin kenan, mai adawa da Paul Biya, a jam'iyyarsa aka zo zaɓe bayan zaɓen shugaban ƙasa, aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma na 'yan majalisa. Ya ce bai shiga saboda yadda aka tsara zaɓen bai masa ba, saboda akwai kurakuran da ya kamata a gyara.
Na'am.
Kasan babban lauya ne kuma ƙwararre.
Haka ne.
A jama'a sun yarda cewa lalle akwai gyaran da ya kamata a yi kafin a zaɓe, amma gwamnati ta rufe ido aka shi haka. Aka yi zaɓe bai tsaye da jam'iyyarsa ba tsaye da 'yan takara ba. To cikin mutanen da ake buƙatar su sanya maka hannu ka iya tsayawa takarar shugabancin ƙasa, har da waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyarka da za ka tsaya takara.
Na'am. Na'am.
To an yi zaɓe baya da jam'iyya tunda ba su tsaya takara ba.
Haka.
Ko baya ga kuma mutanen jam'iyyarka akwai buƙatar samun manyan mutane ciki har da sarakuna mai daraja ta ɗaya da wasu irin mukamai daban-daban dai. Ba zai iya samun sa ba saboda kowa ya san matsayin sarakunan gargajiya a tsarin tafiya ta Kamaru. Mutum bai zai buga gaba kawai sanya wa ɗan adawa hannu cewa ya bashi dama yana goyon bayan takararsa ba, alhali ka san alaƙar ka da gwamnati.
Haka.
To waɗannan suka kame cikas. Sai aka zo zaɓe, tunda baya da jam'iyya dole nemi wata jam'iyya mai 'yan majalisa ko kuma mai buƙatar da ake za ta iya neman wannan parrainage, wannan sponsorship. Sai ya tsaya wata jam'iyya Manidem. To jam'iyyar ko da gangan ko akan kuskure ba mu sani ba. Bayan ta ya shiga ta inuwarta sun ba shi dama, kuma wani ɗan jam'iyyar shi ma ya tsaya takara.
Na'am.
Mutum biyu kenan a gaban hukumar zaɓe ta ƙasa.
Haka.
Shi yasa kaga aka danne shi.
Haka.
Kun bai da zaɓi, ya je ƙara kotun tsarin mulki suka ce eh haka ne, an tsayar da shi. Sai aka waye gari da 'yan takara waɗanda Masu kima da suka rage su ne mutanen Paul Biya da suka raba gari da shi. Issa Tchiroma Bakary da Buba Bello Mai Gari. Waɗanda kuma kowa ya san rawar da suka taka a gwamnatin Paul Biya tsawon shekaru. Duk abubuwan da aka yi baya shekaru 10 tare da su aka yi. Shi yasa wasu ke ganin cewa to su in baka manta ba, Issa Tchiroma Bakary mun sa muryar shi a gidan nan inda yake faɗar dalilin sa na shi tsayawa takara. Ya ce shugaban ƙasa mafi yawan abubuwan da ke faruwa bai sani ba. Kuma akwai inda ma ya faɗa, mun sa labarin a gidan nan cewa shugaba Paul Biya shekara 4, 5 ya kasa taro na kaza. Misali taron majalisar ministoci, ka shugaban majalisar dokoki na ƙasa bai maganinsa, abin da ke tabbatar da cewa ba za a ci gaba da tafiya haka ba saboda shugaban nan kusan ba shi ke waɗannan abubuwa ba. Kaga wannan abun ya jinya wa Isa Bakari farin jini a cikin jama'a. Ba zato ba tsammani, duk da cewa tarihin mulkin Paul Biya ba zai haɗu ba sai an haɗa Isa Bakari Ciroma, sai an sa sunan ciki, amma da kaga shi ma suka da ƙuri'a kuma ake ganin cewa ya samu ƙuri'a mai tarin yawa da abubuwan da suka biyo baya. Kenan waɗannan matsalolin da su ne kamata jama'a su sani kafin mu ɗora.
Na'am. To haramtawa jigajigan adawa takara na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da tashin hankali. Mun gani a Kamaru Maurice Kamto, mun gani a Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo, mun gani a Tanzania Tundu Lissu. Me yasa ake haramtawa irin waɗannan jigajigan adawa takara?
Hanawa jigajigan 'yan adawa takara yana nufin cewa waɗanda suke kan mulki suna ƙoƙari ne su ci gaba da mulki.
Ko ta halin yaya.
Ko ta halin yaya. Kamar yadda Abdulkarim ya yi bayani abin da ya faru a Kamaru. An yi zaton Maurice Kamto shine jagoran adawa, an ga abin da ya yi kamar zaɓen da ya gabata shekaru 7 da suka gabata, kamar shi ya lashe. Da ya zo tsayawa takara bai da wakili a majalisa saboda bai shiga takara ba. An yi amfani dabaru dokokin nan na zaɓe su ake amfani da su kuma, amma kuma ba a mutunta su. Shi sai su ne suka wakilta wani, shi ma ya je sai tikiti ya yi takara. To amma kuma lokacin da hukumar zaɓe take tantancewa, sai ta manta cewa a jam'iyyar da Paul Biya ya yi takara, shi ma wani ɗan jam'iyyarsa ya fito, Terry Onana ya yi takara. Sannan shi ma a jam'iyyar Paul Biya su biyu ne, amma hukumar zaɓe sai ta kau da kai daga wannan, sai ta hana Maurice Kamto tsayawa takara. Watanni 4 gabanin zaɓe, Issa Tchiroma Bakary, makusanci ga shi Paul Biya, wanda ma ya yi riƙe ministan sadarwa, kakakin gwamnati, ya fito takara bayan ya yi murabus. Abubuwan da ya gaya al'umma shine, ni ina kusa da mutumin nan, kuma wannan mutumin ba shi yake tafiyar da wannan ƙasa ba, saboda haka ku zo ku mara mun baya domin mu kawo sauyi. To abin da ya jawo hankali, ya samu karɓuwa nan take, kuma har aka kai ga zaɓe. Dokokin zaɓen Kamaru kamar a ko'ina, idan aka yi zaɓe, ranar da aka yi zaɓe, duk abin da ya faru a rumfan zaɓe, sashi na 13 na kundin tsarin zaɓe na Kamaru, abin da ya faru a rumfar zaɓe wannan kowa ya sani. Ita hukumar zaɓe za ta tattara ta miƙawa abin da kowa ya sani. Kotun fasalta tsarin mulki ta kafa wani kwamiti wanda babu shi a cikin wannan dokokin zaɓe. Hukumar zaɓe ta kafa, kotun ta kafa kwamiti, kwamitin shine wai zai sake ƙidaya abin da aka yi, aka tattara a rumfan zaɓe ɗin, aka sake aka je aka tantance. Dukkan wakilai na jam'iyyu kowa yana riƙe da shaidan abin da ya faru a ranan a rumfan zaɓe. Amma sai aka ajiye wannan a gefe. Alƙalai, wakilan waɗannan jam'iyyun suna nan, aka taru aka zauna aka ce to ai abin da kuke faɗa nan ɗin, ai ga febe ɗin da aka bamu a ranar zaɓe, ai bai abin nan ba. Sai suka ce aikinsu ba tantancewa a gyara ba ne, su dai su irga abin da hukumar zaɓe ta basu.
Daga nan matsala take.
Daga nan matsala take.
To yanzu haka Issa Tchiroma Bakary ya nuna kin amincewarsa da sakamakon wannan zaɓen Kamaru, inda yake ci gaba da kira ga magoya bayansa kasa amince. Haka yake a Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo shi ma ce bai amince da sakamakon ba, har ya kira magoya bayansa cewa su fito zanga-zanga ranar 8 ga wata mai kamawa na November ko Nuwamba.
Haka abin yake a ƙasar Tanzania. Yanzu haka ana can ana ta ƙone-ƙone, hukuma ta rasa ma yadda za ta yi ta kwantar da hankalin jama'a. Haka ƙasashen Afirka za su yi ta tafiya da irin wannan yanayi?
To watakila kamar in ka ɗauki Kamaru, an ɗan saba zanga-zanga idan an yi zaɓe. Tunda yanzu haka shi Maurice Kamto, tsohon ɗan adawa, akwai mutanen shi a tsari, tsohon zanga-zanga. Ivory Coast zanga-zanga ba sabon zance bane a wajen su, an shayi kuma an kashe mutane. Abin da zai bani mamaki shine kamar Tanzania, gabashin Afirka da ba su ba san juyin mulki ba, ba su san rikicin siyasa ba sosai a tarihi. Shine za a yi mamakin yadda abubuwan suka lalace suka tauri haka. An kai wani yanayi ne a yau wanda mutane suna ganin wani motsi mai alamar shakku a kansa, sai su bijire su ce ma ba su yadda abin zai biyo baya ba. A Tanzania tun ranar zaɓe ana kaɗa ƙuri'a ana zanga-zanga. Mun saba ganin wani abu kamar haka ba. Abin da muka saba gani shine ana zaɓe ko gabanin zaɓen ko kuma bayan zaɓe washe gari ko kuma lokacin da aka fara fitar da sakamako. To amma a ce ranar zaɓe ƙarfe 7 na safe, 8, 9, 10, 11 na rana ina hantsi ana zaɓe, jama'a na ƙone-ƙone a titi, wannan ba a Tanzania ba, duk inda aka yi haka an tabbatar da akwai matsala a zahiri. Idan ka ɗauki Ivory Coast ita kuma, Ivory Coast matsalar su ita kuma ta yi kamar ta Kamaru, amma akwai bambanci. Ka san su ma Laurent Gbagbo ya ce a fito a yi zanga-zanga, jam'iyyarsa, ranar 8 ga wata. Laurent Gbagbo ba dan takara bane a zaɓen da ya gabata, amma kamar wanda ya ce a fito a yi zanga-zanga dan takara ne, ya tsaya takara kuma yana bugun gaban cewa ya ci zaɓe, kuma yana ƙoƙarin gabatar da hujja a irin abin da Ahmad Abba ya faɗa, procès verbal, ma'ana rahoton da aka gabatar bayan rufe rumfar zaɓe. An yi zaɓe ƙarfe 6 na maraice, 7, 8, kowa yana da sakamako a hannunsa. Kuma ci gaban da aka samu na kimiyya, idan dai kana da wakili a rumfar zaɓe, ko rumfar zaɓe 10,000 ce ko 20, ana gamawa kowa ya sa hannu ko ana rubutawa a allon makaranta ne, za a ga an aika rahotannin ga sun haɗu. To amma Ivory Coast matsalar su, bari mu fara da shi Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo ya kasa tsayawa takara ne saboda ni saboda shi tsohon fursuna ne, kuma yana da laifin da aka yanke masa hukunci a gida amma bai je gidan yari ba. Bayan rigimar da aka yi a zaɓe na 2010, ka san ya je kotun duniya shekara 10, Hague, aka sallame shi. Amma kafin ya dawo gida an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20. Saboda mi? Saboda yana shugabancin ƙasa ana yaƙin basasa, an yi fashi a Central Bank na BCEAO a garin Bouake. Bouake shine gari mafi girma a arewacin ƙasar Ivory Coast. To cikin bincike da mutanen da aka kama sai aka ce ai mutane suna da nasaba da shi, aka yanke masa hukuncin shekaru 20. To ya dawo bai je gidan yari ba, amma a doka wanda aka yanke wa hukuncin shekaru 20 bai da yanci na zaɓe ko kaɗa ƙuri'a ko zaɓen shi. Kashi dalilin hana shi. Akwai ɗan takara na biyu, Tidjane Thiam, na babbar jam'iyya ta farko a tarihin ƙasar PDCI, jam'iyyar tsohon ƙasa shugaban ƙasa a Felix Houphouët-Boigny, wadda mulki ƙasar daga 1960 zuwa 93 kafin ya rasu, kuma aka ci gaba da mulki. Shi wannan ɗan takarar ɗan Ivory Coast ne, sai ya samu shugabanci na bankuna a Turai, Credit Suisse, ɗaya daga cikin manyan bankuna a duniya. Da ban san daɗin riƙe muƙaman Turai mai daɗi, sai ya ɗauki takardar shaidar zama ɗan Bafaranshi 1987, 1987. To Ivory Coast baka haɗa takarda biyu ka tsaya takarar shugabancin ƙasa. Doka ta baka ka ɗauka ko 10 kake so, amma baka shugabancin ƙasa. Saboda haka yanzu yana son shugabancin ƙasa, sai aka ce to shikenan, ka bi doka. Sai ya je ya ce to ya rubuta wa Faransawa cewa yana son a soke takardar shi ta shaidar zama Bafaranshi. Sai aka bashi wannan damar. Amma kafin ya samu damar, sauran wata 4 a rufe abin da ya shafi aji takara da sauran abubuwa. To nan ne ya samu matsala. Yanzu ya rasa Faransancin, kasancewa wa Faranshe, ya zama cikakken ɗan Ivory Coast, amma an rufe karɓar takardar 'yan takara saboda babu sunansa a cikin gidigam na zaɓe. Bai da katin zaɓe, babu sunansa. Shine yi yunkurin cewa a bashi dama a sake rijista. Ana yin mutum ɗaya rijista a ƙasa?
Babu.
Sai dai ayi wa al'umma baki ɗaya. Ita kuma hukumar zaɓe ta ce ba za a yi ba. Shi kuma Alassane Ouattara ya amfani da wannan damar da shiga shigan Laurent Gbagbo da shi Tidjane Thiam ba sa takara, aka bar shi da wasu kucu-kucu, su ne daga mai 0.7% sai 1 cikin 100, shi kuma kwashe kashi 80 cikin 100 shi kadai, ko 90 ne na manta.
Ahmed Abba, ya za a yi tsabtace zaɓen Afirka a dinga ganin sa zaɓe mai kima, wanda ya faɗi zaɓe ya taya wanda ya samu nasara murna?
Tabbatar da adalci. Shugabanci akwai dokoki da suke tanadarwa a kundin tsarin mulki ko kundin zaɓe. A riƙa mutunta waɗannan. Idan mutum ya yi wa'adin mulki, kar ya zama abin kamar masarautun gargajiya. Idan ka gama wa'adinka ka sauka. Amma sai ka ga ƙasashe sai su yi ta sauya kundin tsarin mulki domin su dawwama akan mulki. Kamar a Kamaru da su Chadi, za ka ga cewa sai a janye, babu Wa'adi da shugaban ƙasa zai yi.
Har Cote d'Ivoire.
Ivory Coast ɗin ma haka ne.
Har yauwa shugaba ya yi ta mulki sai in lokacin da ya gaji. To a hakan da ake tafiyan, wasu za su zo su yi nasara zaɓe, amma kuma sai a ƙi haƙuri. Za a yi ta ƙoƙari a hana 'yan takara, wasu ba za su hannu ba, za su tafi a yi zaɓen. A lokacin ranar zaɓe a yi ta ƙoƙari a yi maguɗi, ba zai yiwu ba, wasu su yi nasara, amma kuma shugabanni su ce ina, ba zai yiwu ba. Kamar halin da ake ciki a kamar komai ya fita fili saboda ci gaba da aka samu a duniya. Kowa yanzu kaga abin kunya ne a ce a ƙasa kamar Kamaru mai matuƙar muhimmanci a yankin tsakiyar Afirka a ce an yi zaɓe, ranar da aka yi zaɓe har mako 2 kafin aka fi sanar da sakamakon zaɓe. An sanar da sakamakon zaɓe, har wa zuwa wannan lokaci manyan ƙasashe har yanzu ba wanda ya taya shugaba Paul Biya murna. To wannan ya nuna cewa lalle akwai shakku game da sahihancin wannan zaɓe.
game da sahihanci. Na'am.
Aminan Kamarun da suka fitar da sanarwa, eh lalle mun ji saƙon da kotun fasalta tsarin mulki ta fitar, sannan muna kira da kwantar da hankula kuma a yi bincike saboda an yi kashe-kashe. Kowa abin da yake faɗa kenan. To har yanzu lokaci bai ƙure ba, ya kamata a ce mutanen nan sun daure sun ce to ko da amma ana wani ƙoƙari yanzu a ce kuma ana ƙoƙari a kama Issa Tchiroma Bakary, wanda ko da a jiya akwai wani makusanci ga gwamnatin ma da ya ce wannan mataki na kama Ciroma ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin kuwa ya samu kariya daga al'umma. Yanzu haka gidansa zaka gani dandazon mutane ne, an maida wurin kamar kasuwa, an cika ƙofarsa. To kafin ka kama Ciroma, 'yan ƙasar kamar zaka kashe kafin ka kama. To domin kar a kai ga wannan, ya kamata a ce an kwantar da hankula, mutane sun yi ƙoƙari suna bin dokoki ɗin nan da suke tsarawa da kansu.
Na'am. Abdulkarim, kamar ta wace hanya za a tsabtace zaɓen Afirka ya kasance ana gudanar da zaɓe mai sahihanci wanda ya tsaya zaɓe ya faɗi zai da cewa ya faɗi?
Tsabtace zaɓen Afirka kan sai dai Afirka sun yarda da gaskiya. Kowa yarda cewa haka yake, wannan baki ne ya tsaya a matsayin bakinsa, wannan fari ne fari ne, sha sha ne. Ni ba na zaton cewa abu ne mai sauƙi ga Afirkawa, don kusan kanwar ja ce fa ko ina. Da su waɗanda ke mulkin da waɗanda ke nema a ba su, za ga cewa suna hawa sai rikide. Bari in baka misali da Tanzania. Ba taɓa tsammanin Tanzania za a zo ana wannan rigingimu, a kama wannan a kulle, a kama wannan a kulle, kafin ranar zaɓe ba ko mutum guda waje. Wanda ya saura a wajen ma sai da aka riƙe shi aka azabtar da shi ya firgice, aka sako shi a rikice, to gobe ka fito ka. Saboda haka idan Tanzania za a yi wannan, ya kenan? A misali wanda ya ci zaɓe, Magufuli marigayi, wanda ya rasu kan karagar mulki, wannan matar ta gaje shi.
Samia Suluhu.
Suluhu, kaga ai kowa san cewa mutum ne wanda ya fito daga wata jam'iyyar ya zo ci zaɓen da ana ganin zai sauya komai a dimokuraɗiyyar shimfiɗa. Allah ya masa ajali. Mace ta ɗauka, ana ganin cewa mata suna da tausayi sosai dai a matsayin su na uwayenmu. Ya ga waye gari matar ma ko da haɗin bakin mazajen ne 'yan siyasa ko ya, sai abubuwan da take yi ma ba a Tanzania ba ma dai ko a wasu ƙasashen dai ba taɓa ganin wani abu kamar haka ba. Gaskiya. Saboda haka dole sai mutane sun zama masu son gaskiyar, da 'yan adawar da kuma masu mulkin. Don duk kusan halin su ɗaya ne. Duk wanda ya ɗare kan karagar mulkin za ga an fara shawarar ya za a canza dokokin zaɓe ne. Ba za a canza dokokin zaɓen ba saboda su kasance masu amfani ga ƙasa ko saboda su kasance masu sauƙi ƙasa. Za a sauya su ne saboda yadda za su sauƙa muna sake samun galaba. Kusan haka ake yi ko da yaushe. A inda gaske ake yi, abu ne mai sauƙi. A kira irin kowace ƙasa ta haɗa mutanen da suka dace a gyara dokokin zaɓe. Amma za a ga cewa gwamnati da ke kan karagar mulki za ta yi amfani da ƙarfin take da shi na majority da rinjaye a majalisa, sai ta ce a canza mata aya ta kaza da ta kaza saboda suna da matsala kan abu kaza. In ka ji an baje maka abun kamar da gaske, amma a zahirin gaskiya da wata manufa akai. Ba wai ana yi ba ne saboda zaɓe ya yi tsafta, ya yi haske, ya yi kyau da wuya. Ko kuma a samu shugaban da shi yana son a gyara, amma waɗanda ke gyaran ba da gaske suke ba. A tarihin Najeriya an taɓa samun wani mutum da yake cewa shi fatan shi da Allah ya bashi wannan mulkin shine ya gyara ga tsarin zaɓe. Ina zancen Umaru Yar'adua, Allah ya ji kansa. Bai yi mulkin ba har ƙarshe, balantana mu gani zai gyara ko kuma ba zai iya gyara ba, amma dai shi ce a gyaran zaɓen nan shi ne ya kamata a gyara. Ya ce abin kunya ne yadda ake zaɓe a Najeriya. To ba Najeriya kaɗai ba, har sauran ƙasashen Afirka kusan haka ne. Mafi yawansu yadda ake zaɓe kai ka san abin kunya ne, ka san wannan ba zaɓe ba ne. Abu ne aka tsara a tattara jama'a kai su rumfar zaɓe su shiga layi da mu da ce a rufe a ce ku tafi gida a karanta abin da aka dama.
Wato gyaran yana da wahala.
Jama'ar ne ba su yarda da gyaran ba, har da 'yan adawar ko su suka ci zaɓen. Za ka ce dan adawa ya ci zaɓen, kafin ya cika shekara 4 na mulkin sa ya fara kasa bin dokokin zai bata komai, ya yi rawa da ta da kura fiye da ta wanda ta gabace shi.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin bakin namu Abdulkarim Ibrahim Shikal da Ahmed Abba da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma injiniyanmu Mustapha Adebisi da Karibullah Abdulhamid Namadobi da ya ɗauki shirin a bidiyo, sai kuma Godwin Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.